أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Lokacin da ya je wajen mutanensa sai ya zo don ya musu wa'azi, gargaɗi. Man amana bil janna, wanda ya imani da shi akwai aljanna. Man kafara bin nari, wanda ya butulce masa kuma to akwai wuta tana tattare da shi. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, mutanen annabi Nuhu mun nutar da su a cikin ruwa, mun gasa musu azaba, mutuwa mai wahala, mutuwar ruwa. Kuma mutuwa, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce al'umma ta bonus da aka yi muku, duk mutumin da yake da imani ya mutu a ruwa, za a zama an mishi ya yi ƙaramar shahada. Ina fata an gane. Duk mutumin da ya mutu kuma ruwa da kuke gani, ruwan tekun nan, akwai ƙasashen da ba su da land. Ke ne yanzu in kin mutu za a ɗauke ki a je a yi Allahu akbar, Allahu akbar, a ɗauko motar gawa wanda ta ɗan kunna ɗan jiniyan ta wi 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 hakan nan, ko kuma air pickup ko air kutufale, a ɗan ɗauka a je makabarta, ana abun nan, a je a yi abun nan, a je a kai ki a yi addu'a a dawo. A waɗansu ƙasashen ba su da land saboda ƙarancin fili, a teku ake binne mutum, a ruwa ake binne mutum. Ko dokan navy ma su san da wannan. Saboda haka idan amma sai dai a mahangan addini suka ce idan ana so a yi makabarta a ruwa teku, ga sharaɗi. Ya zama makabartan inda za a yi makabarta a teku, ya zama wurin ba a yin su inda za a dinga binne mutane a cikin ruwa, ba a yin kamun kifi a gwajen. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zama ba a fitar da ma'adanai ko crude oil ko waɗansu ma'adanai dai, ba a tonan ma'adanai a ruwan a wajen yankin wajen shashin, kawai an bar shi makabarta ne, an kewaye shi. Sa'an nan na uku, ya zama wurin da za a binne mutum a ruwa a teku, ya zama wurin yana da zurfi, ya kai aƙalla zurfinsa mai tsawon zango aƙalla wanda zai ƙara ba zai kasa pole waya, ba zai kasa a taƙaice ba zai kasa pole waya 5 ba. Pole waya ba zai kasa zurfinsa, ba zai kasa kale kasa pole waya 5 a wajen. Sa'an nan kuma in an yi shi ana samun wani babban abu ne za a ɗaura a jikin shi, sai da komai da komai sai a sake shi a ruwan, sai ya tafi kawai, sai ya je kwanta a ƙasar ruwa. Shi kuma kabarinsa kenan.